Ka daina sauri, ka tsaya ka kalli wannan sirrin, na tabbata zai ma amfani darajar Annabi Muhammad. Kuma duk inda kake, in dai ka kalli wannan sirrin daga farko har ƙarshe kuma ka aikata shi, to na tabbata dole ko ka ƙi ko ka so dole ka yi min addu'a kuma ka yi min fatan alkhairi. Babu mugunta a lamarinmu kwata-kwata ko ɗaya. Muna ba da sirri ne daidai da yadda muka tabbatar da sahihancin shi. Shi yasa za mu samu wasu kwanaki ba mu kawo sirri ba. Wasu har kiran mu suke suna cewa, "Malam, kwana biyu lafiya?" Mu ce lafiya lau. Duk sirrin da za mu ba da muna so mu tabbatar da sahihancin sirrin. Eh, ba wai muna samun sirri mu yi bayani a kan shi ku je ku yi ta wahala ya ƙi yi ba. Sai mun aikata sirrin, mun ba da, an yi, mun yi, mun yi, ya yi. Sannan sai mu yaɗa shi ga al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan sirri ne wanda ake samun kuɗi na tsintuwa. Eh, kuɗi ne wanda haduman aikin za su aje ma a cikin jaka, za ka tsince su a tafiyarka. Eh, in ana so wannan aikin idan ka yi shi daga 12 na dare zuwa ƙarfe 3 na dare ka haɗa shi, sai ka ɗan fito ka ɗan yi tafiya ko da tafiyar minti 2 ce, to a wannan tafiyar taka za ka tsinci jaka cike da kuɗi. Wannan sirrin yana da matuƙar ƙarfi. Mun yi shi ba sau ɗaya ba sau biyu kuma mun ba da an yi. To muna godiya sosai sosai ga masoyan mu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya. Izinin wannan sirri shine ka danna mana subscribing da liking, kai mana sharing. Muna godiya sosai sosai da ake bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. Wannan sirri ne za mu ba da shi na tsintuwa na rauhanai, kuma sirri ne mai sauƙi. Eh, kuma sirri ne wanda ba ya da wani a ce ka sawo wancan, sawo wancan, ɗebo wancan, ka samo kaza a yi ta wannan. Wannan abu ne guda, abu biyu kacal ake so ka samu. Eh, abu guda biyu kacal. Na farko ana so ka samu fararen kaya sababbi. Abu na biyu, za ka sayo turarenka na shambutu, original shambutu guda ɗaya. Waƴannan abubuwa za ka sanya waƴannan fararen kaya jikinka, sai ka shafe wannan turaren jikinka gaba ɗaya, kar ka rage ko kaɗan. Yauwa, ka shafe shi duka a jikinka sai ka zauna daidai misalin 12 na dare. Yauwa, daidai 12 na dare za ka yi lazumin Sabbi isma rabbikal a'la har zuwa suhufi Ibrahim wa Musa. Sabbi ce za ka yi ta ƙafa 1000 kacal. Eh, sabbi ce ƙafa 1000 kacal ake yin ta. Daga farkonta har ƙarshe za ka yi ta ƙafa 1000 kacal daga sura zuwa sura kenan. In ka kammala lazumin sai ka fito waje, sai ka ɗan yi zagireshin, ka ɗan yi tafiya ko ta minti 2 ce ko 3. Eh, ko a zuwanka ko a dawowa garanti za ka ga jakka, sai ka ɗauka ka dawo gida. Da ka zo ka buɗe za ka samu manya manyan kuɗaɗe. Sannan ana sa niyya. In naira kake so za ka yi aikin da niyyar naira kake so. In saifa kake so za ka yi niyyar saifa ko dala. Wassalamu alaikum.
Subscribe da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribe, muna godiya.